To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suke faruwa a cikin fim ɗin Labari Na, bisa yadda mahaifiyar Maryam take cewa dole sai an sake ta a wannan ƙadamin take kai har yanzu kuma take kansa. Ga dalilin da isa Mai Nasara ya faɗa, ya ce samsam ba zai sake ta ba, kuma ita ma Asiyan ba zai sake ta ba. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers da Allah. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta guce nan, ta mu ce baki ɗaya. Maryam ta yi farin ciki kuma ta nuna so da ƙauna bisa yadda ta nuna tana son mijinta, wato ko Al'amin, amma mahaifiyarta ta faɗa mata wasu baƙaƙen maganganu akan mijin nata. Ta ce ko ta rabu da shi ko kuma ta mata baki. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Al'amin ya faɗa wa mahaifiyar Maryam bisa yadda ya nuna mata kamar bata duba ba, kuma kamar bata hankali da nazari da ta faɗa wa ita wannan kalmar ba. Ya faɗa mata wasu abubuwa, ya ce a matsayinta na mahaifiyarta kuma wacce take uwa a gare ta, bai kamata ta kashe mata aure ba. Wannan makasudin ne isa ta ce dole auren Maryam sai ya mutu. Shi kuma abin da yasa ya ce aurenta ba zai mutu ba, saboda shi ne mai suke kuma santa yake yi, ba zai iya rabuwa da ita ba. Ya faɗa baban Maryam wasu abubuwa. A yanzu sai ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Al'amin Mai Nasara. Ya ce ba mai raba aurensa da Maryam face mutuwa. Ya ce bai sani ba ne ko mutuwa, ko ta mutu ko shi ya mutu, amma an dai suna numfashi to bai ga wanda zai raba auren nan ba, kowa shi a doron duniya. Hakan ne yasa mahaifiyar Maryam ta je ta sha fiya-fiya, aka kai ta gadon asibiti, ake ganin kamar za ta iya rasa ranta. Kuma abin da take furtawa a cikin maganganunta cewa take ita dole sai auren Maryam ya mutu da Al'amin Mai Nasara. Al'amin Mai Nasara ya je asibiti ya duba ta, amma tana zagin sa kuma tana faɗa masa baƙaƙen maganganu akan dole shi fa sai ya saki 'yarta. Kuma shi kuma ya ce samsam ba zai iya rabuwa da Maryam ba. Ya ce dan ya rabu da Maryam tamkar ya rabu da wani arzikinsa ne da ke gidan duniya. Abin da ƙara hasala ta kuma abin da ƙara ƙona mahaifiyar Maryam da ya auro Dr. Asiya, kuma ita ma gashi Asiya har ta samu yarinya yar budurwa. Hakan ne isa ta ce to gaskiya ita har yanzu tana kan buƙata kuma ba za ta sauka ba. Ta ce in da iya son ya zauna da Maryam, to fa dole sai ya saki Dr. Asiya. Ita kuma Dr. Asiya ta nuna wa Al'amin so da ƙauna, kuma ta nuna masa farin ciki a cikin rayuwarsa. Yana ganin idan ya rabu da Asiya kamar ya rabu da wani farin ciki a cikin gidan, kuma kamar ya rabu da wani farin ciki a cikin rayuwarsa. Shugaban fim ɗin, wato Aminu Saira, ya gargaɗi mahaifiyar Maryam kuma ya nuna farin cikinsa ta wani ɓangare bisa yadda take ƙoƙari kuma take yunƙurin trending a cikin fim ɗin Labari Na. Yake cewa tabbas babu abin da zai cewa makallatan Labari Na, kuma babu abin da zai cewa da jama'arsa da abokan aikinsa face alkhairi da fatan nasara da suke ba su ƙoƙari da kuma gudunmawa a yunƙurin a bawa jama'a nishaɗi, kuma su nishaɗi kuma su fahimci inda fim ɗin nasu idosa. Ba komai ne yake sa Aminu Saira ke jin daɗin ƙarfin yin Labari Na ba bisa yadda jama'a suke nuna farin cikin su kuma suke nuna cewa tabbas abin da ake a Labari Na yana ƙaruwa kuma suna ƙaruwa da shi, saboda sun ce suna gani ana sa abu mai kama da faɗakarwa. Aminu Saira dama ya fito ya faɗa, ya ce ai su dama fim ɗin su, duk wanda ya san fim ɗin su, in zai za su yi abu da kansu, to fa ba fa za su yi abin da za a yi Allah wadai ba, kuma ba za su yi abin da za a yi kacco da shi ba. Su dama asalin su ai 'yan malamai ne, kuma ahalin su malamai ne. Duk abin da za su yi sai dai su yi mai kyau. Abubuwan da Aminu Saira ya fito ya faɗa wa al'umma kenan. Kuma wani albashir da ya ƙara yi wa masoya masu kallon Labari Na, ya ce akwai sabon salo da za a dawo da shi nan da bayan sallah, kuma dole kowa zai nishaɗantu. Kuma ya ce akwai capacity da zai fara rabawa masu downloading.